Bismillahir Rahmanir Rahim. Aisha Humaira, babi na 5. Ta yi sauri ta ɗauke kanta ta ci gaba da haɗa kayanta za ta tafi. Don ba ta son ma Nura ya ganta, ballantana ya yi delaying ɗinta. Kamar daga sama ta ji mama ta yi mata magana. Ga mutumin kinan ya shigo, yau mulki yake ji, ba zai zo nan ya ba da oda ba. Je ki ki ji mai suke so, sai ki kai musu kafin ki wuce. Ta ce, "To mama," amma a ranta bata ji daɗin haka ba. Don yau ba ta son magana. Ta gyara niƙaf ɗin fuskar ta, sannan ta fito a hankali ta nufi inda suke. Gaba ɗaya tunda suka juyo suna kallon ta. Ta ƙarasa ta tsaya a gaban tebul ɗinsu, ta ce, "Barkanku da zuwa. Me kuke buƙata a kawo muku?" Farin Bafulatanin ne ya juya gefen Nura ya masa magana da Fulatanci. "Kai, dama gurin 'yan Boko Haram ka kawo mu cin abinci? Ni dai wannan mai dogon hijab da niƙaf ɗin ta fi min kama da Boko Haram akan waitress." Da sauri Nura ya ce masa, "She is not a waitress." Ya ɗaga kafaɗa ya ce, "Whatever." Nura kan ga baki ɗaya kunya ta ishe shi, saboda ya san Aisha ta ji abin da abokinsa ya faɗa a kanta. Ita kuwa ko kaɗan bata nuna ta ji mai ya ce ba. Suka ba da oda ta tafi. Tana jin mutumin da ya ce mata 'yar Boko Haram yana dariya ƙasa-ƙasa. Nura ya ce masa, "Stop it, Kamal." Sai da ta gama haɗa musu abincinsu sannan ta dawo. Ta zo tana jera musu, wanda aka kira da Kamal shi ta fara ajiye mawa. Yana kallon abincin ya juya ya kalli Nura ya ce da Fulatanci, "Wannan shine abincin da kake ikirarin ya fi na ko'ina a garin nan daɗi? Daga ganin wannan abinci bai kai na Yakumbota daɗi ba. Kawai za ka saka ni asarar kuɗi. Da ka bari mun tafi gidan Yakumbo mun ci a can." Nura ya dafa kansa yana kallon Aisha. Sai da ta gama jera musu abincin sannan ta ɗauke na Kamal ta ɗora a kan tire ɗin da ta kawo abincin. Sannan ta juya tana kallon sa cikin ido ta ce da Fulatanci, "Ka tafi gidan Yakumbanka ka ci a can, tunda dai babu wanda ya ɗaure ƙafarka a nan. Ba za ka so bam ya tashi da kai a nan ba." Mamaki ta gani sosai a fuskarsa. Daga alama bai taɓa tsammanin ita ma Bafulatana ba ce ba. Nura kuwa da ɗayan abokin nasu dariya kawai suke ganin yadda Kamal ya daskare ya kasa magana. Nura har da riƙe ciki saboda dariya. Tun kafin ta ƙarasa kicin ɗinsu ta jiyo takunsa ya biyo ta a baya yana mata magana da Fulatanci. "I'm so sorry, ‘yar uwata, ban san Bafulatana ba ce ke, da ba zan gaya miki magana ba. Saboda ina respecting tribe ɗina sosai." Sai da ta zagaya bayan kanta sannan ta jiyo ta ce masa da Hausa, Su kuma sauran yaran fa?" Just because mutum baya jin yarenka, hakan ba yana nuna cewa za ka wulaƙanta shi ba. Saboda kai ma in aka juya yaren da baka ji aka zage ka, ba za ka ji daɗi ba. Ya ɗora hannunsa a saman kanta yana kallon ta ya ce, "Haka ne, kin fi ni gaskiya. Kuma na tabbatar miki ba halina ba ne ba. Na gaji ne da yawa, kawai so nake in je gida in huta, shine Nura ya jawo ni a nan. I was just trying to get away. I'm sorry." Ta ce, "It's okay." Ya yi mata murmushi ya ce, "To a bani abinci na." Ta buɗe ƙofar kicin ɗin ta ce, "Wannan kuma ya wuce naka. Sai wata rana in ka dawo ka ci." Ta yi shigewarta ta rufe ƙofa. Har ta gama shirin tafiyarta tana jiyo muryoyinsu a waje. Daga alama gaba ɗayansu dawowa suka yi kan kanta suke cin abincin. Sai da ta gama ta rataye jakarta sannan ta sake ɗaukar abincin da ya gama hucewa ta fidda shi. A kantar kuwa ta gansu zazzaune su biyu suna cin abinci. Sai kuma Kamal ya abin tausayi. A gefe yana kallon su yana haɗiyar yawu. Ta ajiye masa abincin a gabansa ta ce, "Gashi nan dai ba don halinka ba." Da sauri ya jawo ya juya ya fara ci. Ya ci loma ta farko ya saka ta biyu. Ya ɗago kai ya kalle ta sannan ya kalli Nura ya ce, "It's good." Nura ya yi dariya. Aisha kuma ta kama hanyar fita tana cewa, "In kun gama ku ba wa mama kuɗin, tana cikin kicin." Nura ya ce, "Madam, gida za ki tafi ne? Ki tsaya ku gaisa da friends ina mana." Ta tsaya amma kawai don ba za ta iya yi wa Nura musu ba. Ya nuna baƙin ya ce, "Wannan sunansa Shamsuddini, ɗan garin Kano ne." Ya nuna farin ya ce, "Wannan stubborn shalelen Yakumbo kuma sunansa Kamaluddini. Ɗan Adamawa ne amma ya yo gudun hijira zuwa Dutse." Kamal ya ɗan dake shi a kafaɗa suka yi dariya. Aisha ta ce, "Nuruddin, Kamaluddin da Shamsuddin. Kun dace, nice to meet you all." Nura ya ce, "Ke kuma Aisha Humaira ba?" Ta ce, "I'm just Aisha." Kamal ya ce, "Duk ɗaya ne. Daga yau Humaira zan rinƙa ce miki." Ta kalle shi ya mata murmushi. Ta yi sauri ta ɗauke kanta ta ce, "Now if you will excuse me, sai an ku." Ta juya ta yi tafiyarta da sauri.
Tana jin zuciyarta wani iri kamar ta yi laifi ta tsaya sun yi magana da maza. A ciki kuma Shamsu ne ya kalli Nura ya ce, "Dama ka san ta ne? Na ga kamar kun saba sosai." Nura ya ce, "Eh, na san ta, she is my friend." Shamsu yana murmushi ya ce, "Ko dai, ko dai, faɗi gaskiyarka na ɗaure." Nura ya ci gaba da cin abincinsa ya ce, "To tsoronku nake ji da zan ƙi gaya muku in budurwata ce? She is my friend and that all." Kamal ya ce, "I wish she will let me see her face." Nura ya ce, "I doubt it." Kamal ya ce, "One day, baka san abin da zai faru nan gaba ba." Tun daga soro Aisha ta fara jiyo faɗan Abba, daga dukkan alamu kuma Khadija yake yi wa. A ranta ta ce, yau an haɗu kenan. Dama in dai ɓera yana yawo mage ma tana yawo, dole wata rana za a haɗu. Ta shiga ta gaishe shi, bai amsa mata ba yana faɗa. Ta tashi ta shige ɗaki ta kai jakarta ta fito, ta ji yana cewa, "Na ce da ke kuma ki fitar da miji in yi miki aure kin ƙi. Kin ce wai ke baki samu mijin aure ba. Duk waɗanda suke zuwa gurinki ki ce wai babu na aure a ciki. To in ba aure ba menene yake kawo su wajenki?" Gwaggo ta ce, "To ba sai ta tsaya da su ba sannan za ta fahimci halayensu, ta ga wanda za ta iya aure a cikinsu. Ya za a yi yarinya ita ba matar aure ba da a rinƙa kulle ta a cikin gida?" Abba ya ce, "Yaya, baki san halin yarinyar nan ba ne. Kunnenta kamar da itace aka yi mata shi, haka take. Ba ta jin magana ko kaɗan." Gwaggo ta ce, "Ni dai ban ga rashin jin maganar ta ba. Tun da na zo gidan nan lafiya lau muke zaune da ita. Ga yayarta nan da ta bata shekaru 2, ita ba a takura mata an ce ta fitar da miji ba sai ita." Abba ya ce, "Khadija da Aisha ba halinsu ɗaya ba." Gwaggo ta ce, "Ita ma Aishan da ita ke da kyawun Khadijan da haka mazan za su yi ta binta. Dan dai ba ta da kyau ne shi yasa." Abba bai ba ta amsa ba sai ya juya ya kalli Khadija ya ce, "Na dai gaya miki, wata ɗaya babu ƙari. Ki kawo min mijin aure." Ta turo baki ta ce, "To ai Abba kai ne baka tsaya ka ji ba. Ina ta so in gaya maka dama. Akwai wanda zai zo ya gaishe ka, baya gari ne, a Abuja yake zaune." Gwaggo ta rangaɗa guda, ayi riri. Kaga farar yarinya mai farar aniya. Daga Abuja kai, mun ji daɗi wallahi. Allah ya kawo shi lafiya. Abba ya ce, "To ina jiran sa ya zo. Kafin ya zo ɗin kuma babu ruwanki da wasu. Musamman wannan ɗan gidan hakimin. In na sake ganin ki da shi, shi zan aura miki." Ya juya ya fita yana magana ƙasa-ƙasa. Yana fita Gwaggo ta jawo Khadija. "Ke, wanne ɗan gidan hakimin yake magana? Ba dai mai kawo mana kajin nan ba?" Khadija ta ce, "Shi ne mana. Ni mai zan yi da wannan? Kin ga ƙaton cikinsa kuwa? Kajinsa kawai nake so dama." Suka yi dariya suka tafa ita da Gwaggo kamar wasu sa'anni. Gwaggo ta juyo tana kallon Aisha ta ce, "Ke yanzu kina jin ƙanwar taki ta yi miji ɗan Abuja amma ba za ki taya ta murna ba?" Aisha ta gyara zamanta ta ce, "Ina fatan ba wanda nake tunani ba ne." Khadija ta ɗauke kai ta ce, "Shi ɗin ne, sai aka yi yaya kuma?" Aisha ta ce, "Yanzu kin manta abin da Umma ta ce miki akan sa kafin ta bar duniya?" Khadija ta ce, "Ai Umma ta yi amfani ne da abin da kika gaya mata, ba wai da gaskiyar magana ba. Tunda aure na zai yi ni ban ga abin ɓata baki ba. Ki jira ki gani, za ki sha mamaki." Aisha ta ce, "Allah ya tabbatar da alkhairi." Daga haka ta ɗauki buta ta yi hanyar toilet tana lura da mungun kallon da Gwaggo take binta da shi. Washe gari tana cafeteria ta hango shigowar Kamal, kawai ta ji gabanta ya faɗi sosai, sai kuma ta ji haushin kanta. "Menene haka kike yi, Aisha? Ina ruwanki da shi? Kwastoma ne kawai ba dodo ba." Ta ci gaba da aikinta. Ya ƙaraso kan kanta ya ce, "Good afternoon, ma'am." Ta kalle shi casually ta ce, "Good afternoon. How can I help you?" Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Ni ne Kamal da muka zo jiya tare da abokina Nura." Ta ce, "Na gane ka ai, ya aka yi? Abinci za a kawo maka?" Ya ce, "Eh, a kawo min abincin ma." Ta ce, "Me za a kawo maka?" Ya ce, "Duk abin da kika ga ya fi dacewa da ni." Ba tare da ta ce komai ba ta juya ta koma kicin. Shinkafa ta zuba masa da miya da salat, ta haɗa da lemu ta ba wa Binta ta ce ta kai masa, ita kuma ta ci gaba da ayyukanta. Tana jin Saha yana tambayar Binta ina take, amma ta ƙi sake fita. "He is just a customer," ta sake maimaitawa a ranta. Tun daga ranar kullum sai Kamal ya zo ya ci abincin Aisha, amma sam ta ƙi sakin ranta da shi. Haka kawai take jin sa daban da sauran customers ɗinta. Wata rana sukan zo tare da Nura, wata rana kuma kowa ya zo daban. In sun zo da Nuran ma sai dai ta kula Nuran amma ba ta kula Kamal.
A lokacin ne kuma lokacin zuwan dakta ya gurin Abba. Tun ana gobe zuwan sa Khadija take shiri. Ita ce har da zuwa gidan gyaran jiki da lalle, sai ka ce wata amarya. Gwaggo ta saka ta a gaba ta lissafa mata abubuwan da za ta ce mata ya kawo mata. Gidan kowa da tsarabarsa. Ita kuma Khadija ta zauna ta lissafa masa duk abin da Gwaggo ta ce mata. Ta ƙare da nata ita ma. Babu musu ko ya ce zai kawo komai. Ranar zuwan nasa a dole suka zuga Abba ya hana Aisha zuwa cafeteria saboda ta zauna ta yi wa dakta girki. Haka ta zauna ba a son ranta ba. Wajen ƙarfe 12 na rana ya zo. Abba baya gida lokacin tunda ce masa aka yi sai yamma zai zo. Yara aka saka suka rinƙa shigowa da kaya ana kaiwa ɗakin Gwaggo, ana ɓoyewa kar Abba ya shigo ya gani ko kuma maƙota 'yan sa ido, in ji Gwaggo. Sai da aka gama shigo da kaya kaf sannan Khadija ta fita gurinsa, sai kuma ga ta ta dawo fuska kamar gonar auduga ta ce, "Gwaggo, kin je ya manta da wasu saƙonnin amma ya ce in zo mu je mu ƙarasa siyowa tare." Gwaggo tana washe baki ta ce, "Ka ji ɗan arziki, inda aka san arziki ba tsiya ba. Maza to ki je ku dawo kafin babanki ya dawo." Aisha ta riƙe hannun Khadija, "Khadija, kar ki je. Kayan da ya kawo ma Allah ya saka masa da alkhairi. Abin da ya manta kawai ki ce masa shi kenan ya bar shi." Khadija ta ƙwace hannunta. "Sannu Umma uwata, na riga ai na san ba son aure na da shi kike yi ba. Duk abin da kike tunani kuma ba haka ba ne ba. Mutumin kirki ne, ni ma kuma ta kirkin ce. Shiga motar maza da bin su anguwa ai ba shine lalacewa ba. Ni na san kaina kuma na yarda da kaina." Gwaggo ta ce, "Rabu da ita, kin san duk abin da mutum yake yi ɗauka take yi kowa ma irin shi yake yi. Je ki, Allah ya dawo min da ke lafiya." Khadija ta juya ta fita. Aisha tana jin a ranta kamar ta fashe da kuka, saboda jikinta gaba ɗaya yana ba ta cewa akwai wani abu da zai faru. Kuma ita dama duk sanda ta ji irin haka to da wuya kuwa in wani abun bai faru ba. Khadija tana fita, Gwaggo ta koma ɗaki tana dudduba kayayyakin da aka shigo da su. Tana yi tana surutunta ita kaɗai. Kai, wannan yarinya da goshin arziki take. Wannan kaya haka? Ina aka kawo kayan lefe kuma fa, ya kenan za mu gan su? Aisha ta gama yin abubuwan da za ta yi ta koma ɗaki tana baza kunnuwa jin shigowar Khadija. Shiru-shiru, babu ita babu labarinta har aka yi sallar azahar. Ƙarfe 2, ƙarfe 3 shiru. Na hankalin Aisha ya ƙara tashi. Ta kira wayarta a kashe. Kawai mutuwar Umma ce ta dawo mata. Ta tuna yadda suka yi ta kiran wayarta a kashe. Nan take ta fara hawaye ta fita gurin Gwaggo a tsakar gida ta ce, "Gwaggo, Khadija fa har yanzu shiru." Gwaggo ita ma fuskar ta da alamar damuwa ta ce, "Ni ma ita nake tunani yanzu. Ki kira ta a waya ki ce na ce ta dawo gida haka nan. In ma ba a samu kayan ba a bar shi kawai don yanzu babanku zai dawo gida kuma ya hana ta fita." Aisha ta ce, "Na kira wayar ta ai ba ta shiga." Gwaggo ta ce, "Mun shiga uku. Ki kira wayar sama na shi yaron." Aisha ta ce, "Ba ni da namba ɗinsa ai, kuma ba yaro ba ne ba, babban mutum ne, dan na san in bai haifi Khadija ba kaɗan ya rage ya haife ta." Gwaggo ta saki baki ta ce, "Kina nufin ba saurayi ba ne ba?" Aisha bata ba ta amsa ba. Gwaggo ta fara maganganu ita kaɗai. "To fa ikon Allah. Wannan wani irin mutum ne za ka zo ka ɗauki 'yar mutane awa da awanni baka dawo da ita ba? Ni har na ji auren ya fita daga kaina. Ni da na ɗauka saurayi ne da za su mori ƙuruciyarsu tare. Ashe sa'an babanta ne. Za ta zo ta same ni ne, 'yar banza mai kan mangwaro." Ita dai Aisha ba ma ta jin abin da take cewa. Hankalinta gaba ɗaya yana kan 'yar uwarta. Ta gaji ta ɗauki hijab ɗinta ta saka ta fita. Anguwa ta fara zagayawa tana neman ta inda za ta ga ɓullowar Khadija amma shiru. Tana cikin tafiya sai ga abbansu yana dawowa, ya tsaya a gefen ta fuska a haɗe ya ce, "Daga ina kike?" Nan take hawayen da take riƙewa suka fara fitowa ta ce, "Khadija nake nema." Ya ce, "Khadija kuma, ina Khadijan ta tafi?" Tana jujjuya hannunta ta ce, "Ni ma ban sani ba." Ya ce, "Wuce mu je gida, ga ni nan zuwa." Tunda a kan babur yake sai ya kasance ya riga ta zuwa gidan. Tana shiga ta ji Gwaggo tana yi masa bayani. Waya ya yi mata wai ya kasa gane kwatancen gidan. Shi ne ta fita za ta nemi inda yake ta rako shi. Shi ne fa har yanzu shiru. Abba ya ce, "Tun yaushe ne ta fita ɗin?" Ta ce, "Ɗazu ne, kamar awa 1 da ta wuce." Aisha ta tsaya tana kallon Gwaggo wacce ta jefa mata hararar wonan. Ita dai Aisha ta san kusan awar Khadija 5 zuwa 6 da fita, amma Gwaggo ta ce 1. Abba ya ce, "To bara mu ɗan ƙara mata lokaci, in bata dawo ba sai in fita in gani. Aisha, kin kira wayar ta bata shiga ko?" Aisha ta ce, "I Abba, amma ka kira wayar sama na shi ka je." Ya ce, "Ai ba mu taɓa waya da shi ba, ba ni da namba ɗinsa, kina da ita ne ke?" A hankali Aisha ta ce, Kana da ita Abba, Dr. Abdulrazak ne, wanda ya zo gidan nan zancen tafiya ta ƙasar waje. Da sauri Abba ya ce, "What? Dama shi ne mai neman auren Khadijan?" Bai jira amsar Aisha ba ya juya da sauri ya fice daga gidan. Gwaggo ta ce, "Na shiga uku ni Sadiya, wannan wani mugun hali ne da shi haka?" Aisha dai bata bata amsa ba sai alwala da ta yi ta shiga ɗaki.
Ta fara jera sallah tana nema wa 'yar uwarta kariyar Ubangiji a duk inda take. Bata tashi daga kan sallayar ta ba Khadija ta shigo. A bakin ƙofa ta tsaya tana kallon Gwaggo da ke alwalar sallar magariba. Da sauri Gwaggo ta yar da butar ta ci gurinta. "Khadijan Gwaggo, mai ya faru na ganki haka?" A take Khadija ta faɗa jikin Gwaggo ta fara rusa kuka. Aisha ta fito da sauri a lokacin da Gwaggo take ƙoƙarin rufe wa Khadija baki kar maƙota su ji abin da take cewa. Amma Aisha ta riga ta ji. "Na shiga uku, shi kenan ya cuce ni, ni kuma yar da ni ya gudu. Ya ce ya fasa aure na, dama ashe ba da gaske yake ba. Na shiga uku na lalace, wayyo ummata, wayyo abbana. Cewa ya fa zai aure ni ya kai ni ƙasar waje in yi karatu a can. Ashe duk yaudara ta yake so yake biya buƙatar sa da ni ya gudu ya bar ni." Da sauri Gwaggo ta rufe mata baki, "Rufa mana asiri Khadija, kada maƙota su ji mu zama abin dariya da kwatance a gari. Wannan mutumi insha Allahu ba zai ga annabi ba, kuma sai Allah ya saka mana la'ananne." Ta kama Khadija da take tafiya da ƙyar suka shige ɗaki. Aisha a gurin da take tsaye a nan ta silale ta zube a ƙasa, hawaye yana bin fuskarta. Abin da duk take gudu gashi nan ya faru. Dama duk wanda ya sayi rariya ai ya san za ta zubar da ruwa. Duk wanda ko ya hau jirgin kwaɗayi to dole za a sauke shi a tashar wulaƙanci da nadama. A hankali ta fara magana ita kaɗai, "Umma, ki yi haƙuri, na yi iya ƙoƙarina. Allah shi ne shaidata." Goggo ta fito da sauri tana nuna Aisha da hannu ta ce, "Kar ki bar kowa ya shigo mana ɗaki kuma kar ki kira babanku sai an jima. In kuma kika sake na ji wannan maganar a bakin wani to na lahira sai ya fi ki jin daɗi. ‘Yar uwarki ce dai, ko me tai ‘yar uwarki ce." Aisha bata ce mata komai ba har ta koma ɗaki. Ta tashi ta tafi ɗakin ta yi sallar magariba. Tana nan zaune akan sallaya ta haɗa kai da gwiwa har aka yi sallar isha'i. Sannan ta tashi ta yi sallar isha'i ta yi addu'o'inta. Sai kawai ta ji ta samu solution akan abin da ya kamata ta yi. Ba ta da Umma yanzu amma ai tana da Abba. Kawai ta ɗauki wayarta ta kira namba ɗinsa. Da sauri ya ɗauka ya ce, "Ta dawo?" Ta ce, "I, ta dawo." Tana faɗan haka ya kashe wayar. Ba a jima ba ya shigo gidan. Tana jin sallamar sa ta fita bakin ƙofar ɗakinta ta tsaya. Ya shigo falo yana haki ya ce, "Ina take?" Gwaggo ta leƙo daga ɗakinta ta ce, "Ai ba faɗa ya kamata ka yi mata ba. Lallaɓa ta ya kamata ka yi mu tare mu ba ta haƙuri. Ashe bayan ta je sun haɗu da mutumin nan sai baƙar magana. Ya ce mata shi ya fasa aurenta, ita 'yar matsiyata ce. Shi ne baƙin cikin abin ya saka ta kasa dawowa gida. Ta tafi gidan ƙawarta tana ta kuka." Abba ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ya yi wa kansa. Dama ni da na san shi ne da ba zan ce ta turo shi ba. Ba mutumin kirki ba ne ba." Aisha ta ɗan ɗaga murya ta ce, "Abba, ba haka aka yi ba. Tun ƙarfe 12 ya zo ya ɗauke ta suka fita. Suna tare tun wancan lokacin, sai yanzu ya kawo ta gida kuma ya ce ya fasa aurenta." Gwaggo ce ta yi kukan kura ta yo kan Aisha, ita kuma da sauri ta koma ɗaki ta turo ƙofa. Ta kifa kanta a jikin ƙofar tana jiyo hayaniyar Abba. Daga baya ta fara jiyo kukan Khadija da bala'in Gwaggo. Ta goge hawayen fuskarta. Ta san a zuciyarta abin da ta yi shi ne daidai. Abba shi kaɗai zai iya takawa Khadija birki a cikin rayuwar da take so ta jefa kanta. Gwaggo ƙara zurma ta za ta yi kullum. Ita kuma Khadija ta raina ta ba ta jin maganarta. Amma kuma ta san hakan da ta yi kamar ƙara rura wutar ƙiyayya ta yi a tsakaninta da Khadija. Abba faɗa yake yi har muryarsa tana sarƙewa. Khadija kuma kuka take yi kamar idonta zai faɗo ƙasa. Yayin da Gwaggo take ta famar rantse-rantse cewa abin da Aisha ta faɗa ƙarya take yi. Amma Abba ko sauraron ta bai yi ba, dan ya ji a jikinsa cewa ba ƙarya ba ne ba. Kawai babu yadda zai yi da yayar tasa ne. Amma ya san ta riga ta cuce shi. Ya san Dr. Abdulrazak ya riga ya cuce shi. Babu yadda zai yi da shi, babu abin da zai yi masa, sai dai ya yi masa Allah ya isa, wadda kuma ya san Allah sai ya isar masa ɗin, ko ba jima ko ba daɗe, kamar yadda ya zo har gida ya ɗauki ‘yarsa ya lalata masa ita, to shi ma sai an yi wa tasa ‘yar haka. Garin faɗan ne ya shiga ɗakin Gwaggo, a nan ne ya ga lodin kaya a tsakar ɗaki. Ya tsaya kawai yana kallon kayan yana jin wani baƙin ciki yana taso masa. Ashe shi sayar da mutuncin ‘yar tasa aka yi bai sani ba. Ya san kuma shi ma mai laifi ne. Shi ya fara buɗe wa yarinyarsa ido da duniya da kuma son abin duniya. Shi ya nuna mata cewa she can get anything she wants, har ta saka abin a ranta, kuma har kuma yanzu gashi ya zama rayuwarta. Aisha ranar bata kuma fitowa ba don ta san yadda Gwaggo ta zuciya za ta iya ɓallata.
Ita dama jiki ba jiki ba, tana nan a kwance a ɗaki har ta daina jin maganganunsu, har bacci ya fara ɗaukar ta, ta ji an bugo ƙofar ɗakin da ƙarfi an shigo. Ta tashi zaune da sauri ta ga Khadija a tsaye tana huci kamar wata zakanya. Idonta ya kaɗa ya yi jawur. Ta fara magana cikin ɗacin murya mai cike da tsana da ƙyama. Ta ce, "I hate you. Na tsane ki fiye da komai a duniya. You are a curse to my life. Duk wani abu nake ke ce kike ruguza min shi. Da a ce ina da damar canza 'yar uwa, da tun sanda na buɗe idona na ganki a matsayin 'yar uwata da tuni na canza ki. Ban san laifin me na yi wa Allah ya haɗa ni da jaraba kamar ki ba. To ki sani, daga yau you are not my sister. Babu ni babu ke. Ko a ranki kar ki kuma sakawa cewa ni na haɗa dangantaka da ke." Ta juya ta fice daga ɗakin. Aisha ta koma ta kwanta a hankali, hawaye ya ci gaba da bin kuncinta. Wannan wacce irin rayuwa ce tsakaninta da 'yar uwarta? Gudan jininta? Anya kuwa da akwai 'yan uwa irinsu a duniya? Washe gari duk suka tashi kamar babu abin da ya faru. Sai Abba da lokaci ɗaya ya wani irin faɗawa kamar marar lafiya. Abincin karyawa ma da ƙyar ya ɗan ci kaɗan ya bar shi, ya ce ya ƙoshi. A ranar ne kuma results ɗin su Aisha ya fito. 9 credit take da shi. Murna kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha. Amma ita kaɗai ta yi murnar ta, daga Gwaggo har Khadija harara suke bin ta da shi. Babu wanda ya ce mata ci kanki ballantana a taya ta murna. Nura ne dama ya je ya karɓo mata ya kuma kawo mata har gida. Ta nuna wa Abba, shi ma ya yi murna sosai. Sati ɗaya bayan nan admission list ya fito. Ana kafewa Nura ya kira ta a waya ya sanar da ita sunanta ya fito kuma an ba ta medicine ɗin da take nema. Ranar Aisha har da kukan daɗi ta yi a ɗaki, yayin da Khadija kuma ta yi kukan baƙin ciki a ɗaki. Tana ganin ya za a yi Aisha mummuna ta tafi makaranta ta karanci medicine, yayin da ita kuma take gida a zaune tana zaman banza. Har yanzu kuma Prince Charming bai zo ba. Serious masu neman nata ma duk sun fara ja da baya, don sun lura ba auren nasu za ta yi ba. Duk yawanci masu neman ta yanzu masu son taɓa jikinta ne. Aisha ta kira Anty Bilkisu ta gaya mata labarin admission ɗinta. Ita ma ta yi murna sosai. Washe gari sai ga kuɗin registration nan ta aiko mata da shi. Ta nuna wa Abba, shi ma ya ji daɗi sosai. Ya ce, "Dama ina ta lissafin yadda zan samu kuɗin da zan biya miki da shi. Har ina tunanin ko kuɗinki da nake ajiyewa zan ɗauko in baki ke amfani da shi. Amma tun da an samu wannan ɗin shi kenan. Zan ci gaba da ajiye miki sai bikinki sai a yi amfani da shi." Aisha ta sunkuyar da kanta tana jin nauyin kalmar bikinta, amma kuma tana mamakin kuɗin da yake cewa ya ajiye mata. Dan ita ta ɗauka duk kuɗin da take bashi kashewa yake yi, shi yasa yanke hukunci ba tare da Fat ba babanta ne. Babanta ne shi. Nura ne ya taya Aisha registration har ta gama gaba ɗaya sannan ta fara zuwa lectures. Ranar da za ta fara zuwa har zazzaɓi ta yi saboda tsoro. Wannan shine asalin abin da ya sa ta ba wa Khadija takardunta tun farko, saboda tsoron facing mutane. Amma gashi yanzu Nura ya yi convincing ɗinta har ta sake exam, kuma gashi yanzu za ta fara zuwa makaranta. Bata san yaya mutane za su karɓe ta ba, bata san kuma yaya za ta karɓi mutane ba. Saboda ta fahimci ita ce take repelling mutane daga gurinta. Don haka tana gama shiryawa ta saka niƙaf ɗinta ta fito. Ta shiga ɗakin Gwaggo ta gaishe ta, ta gaya mata yau za ta fara zuwa makaranta. Abin da Gwaggo ta ce shine, "To Allah ya sa a yi abin kirki. Allah ya sa ba asarar kuɗinsa za ki saka shi ya yi ba. Tunda dai yanzu ba kuɗin ne da shi ba, lallaɓawa kawai ake yi." Khadija kam rufe idonta ta kamar bacci take yi, har sai da Aisha ta fita sannan ta buɗe. A hankali ta ce, "Munafuka." Aisha tana fita tsakar gida sai ta ji tana missing ummanta. Da a ce tana nan da yanzu ta yi mata fatan alkhairi kuma ta yi mata nasiha akan rayuwar jami'a. Kamar yadda ta yi a secondary school haka ma yanzu ta yi. Ta tafi can baya ta zauna ita kaɗai. Duk lecturer ɗin da ya shigo za ta natsu ta fahimce shi sosai, kuma za ta yi jotting amma ba za ta yi magana ba. A haka har ta gama lectures ɗinta. Bata koma gida ba sai ta tafi gurin mama ta yi mata waɗansu ayyukan sannan ta tafi gida. Daga soro ta fara jiyo faɗan Abba. Ta yi ajiyar zuciya ta ce a ranta, "This is becoming like a habit." Tana shiga ta ji yana cewa, "Yanzu yaya ya za a ce yarinya budurwa kamar Khadija ta kama hanya ta tafi Kaduna ita kaɗai, kuma ba tare da sani na ba ni mahaifinta?" Gwaggo ta ce, "Au, yanzu so kake ka nuna min ke.
Cewa ni yayarka ban isa da ‘yarka ba, duk abin da nake yi maka ba ka gani sai ka gaya min cewa ba ‘yata ba ce ba. Abba ya sauke muryarsa ya ce, ba haka nake nufi ba yaya, ina nufin dai bata kyauta min ba. At least ai sai ta tambaye ni, ita har ta manta da abin da ya faru da ita kwanan baya, kuma uban waye ma ya bata kuɗin motar tafiya Kaduna? Gwaggo ta ɗaga murya ta ce, ubana ne, wanda kuma shine ubanka kai ma. Yo tun da ni na bata kuɗin kuma ka ce uban waye, kaga ai ubana kake nufi kenan. Abba ya ce, Allah ya huci zuciyarki yaya, Allah ya dawo da ita lafiya. Na juya ya fice, ko kallon Aisha da take ƙoƙarin gaishe shi bai yi ba. Aisha ta ƙaraso ta ce, Gwaggo, yanzu Khadija Kaduna ta tafi kuma? Gwaggo ta harare ta ta ce, "I, sai aka yi yaya kuma?" Aisha bata ce komai ba. Gwaggo ta ci gaba, gurin ƴar uwarku Shema'u, autar Gwaggo wacce ba a jima da bikinta ba. Ta tafi za su yi zumunci. Ta jima tana cewa tana son ta je, ni kuma na ga yanzu babu abin da take a gidan sai zaman kallon baƙin ciki. Shi yasa kawai na ce ta tafi. Ita ma ta ɗan ji gagari ta ji daɗi. Aisha bata ce komai ba, ta shige ɗaki. Ta zauna a bakin gado ta yi tagumi ta ce, Kaduna, Khadija. Bayan ta yi sallar isha'i ta tafi gurin Gwaggo ta ce, Gwaggo, kun yi waya da Khadija kuwa? Ta sauka lafiya kuma ta gane gidan? Gwaggo ta ce, ke mai ya hana ki kira ta ki ji? Aisha ta yi shiru, ta san ba lalle ba ne in ta kira Khadija ta ɗauka, amma zuciyarta ta kasa nutsuwa. Ta ɗauko wayarta ta kira ta, ga mamakin ta kuwa sai ta ɗauka ɗin. Aisha ta ce, dama ji zan yi, ya kika sauka? Khadija ta ce, lafiya lau yaya, Shema'u tana gaishe ki. Ta ce, ina amsawa, ki gaishe da ita. Dama nan kuma sai ta rasa me za ta ce mata kuma. Suka yi sallama suka ajiye wayar. A hankali Aisha ta fara sabawa da rayuwar makaranta. Ta tsara rayuwarta yadda kullum tana zuwa cafeteria ta yi aikinta sannan kuma ta je lectures. Yanzu kan ba kullum suke haɗuwa da Nura ba, saboda yanayin lectures ɗinta da nashi sun sha bamban. Wanda ya takura mata kuma yanzu shine Kamal. Ya gama karantar ta, ya san sanda take zuwa cafeteria, don haka kullum tana zuwa shi ma zai zo. Amma sam ta ƙi bashi fuska, shi kuma ya ƙi haƙura. Kullum sai ya yi ta mata tambayoyi like me yasa ba ta zama yanzu a cafeteria sosai. Ita kuma sai ta bashi amsa da cewa aiki ne ya yi mata yawa a gida, don haka sam bai san ta samu admission ba.
Ranar nan tana fitowa daga lectures sai gashi, duk da cewa fuskar ta a rufe take, amma sai da ya gane ta daga yanayin jikinta. Tafiyar ta da kuma yadda ta yi sauri ta juya baya sanda ta gan shi. Ya ƙaraso kusa da ita yana murmushi ya ce, na kama ki. So you are a student here, amma shine baki taɓa gaya min ba ko? Ta jiyo tana kallon sa ta ce, me yasa zan gaya maka? Ban wani saba da kai ba. Ya ce, saboda kin ƙi ki bani dama ne shi yasa baki saba da ni ba. Humaira. Ta ce, sunana Aisha. Ya ce, I know, amma ni Humaira ya fi min daɗi. Bata ce komai ba, ta ci gaba da tafiya, a zuciyarta tana addu'ar Allah ya sa ya tafi ya rabu da ita. Ya biyo bayan ta ya ce, me kike karanta ne Humaira? Ta ce, medicine. Ya ce, wow, gaskiya kin burge ni wallahi. Ashe ba girki kaɗai kika iya ba. Bata ce komai ba sai sauri da ta ƙara. Shi ma saurin ya ƙara ya jera da ita. Shi bai fahimci cewa ita jerawar ce ba ta so su yi ba. Ya ce, a wanne level kike yanzu? Ta tsaya da tafiyarta ta ce, level 1. Now ina ganin ya kamata ka tafi harkokinka, na san ba za ka rasa lecture ɗin da za ka je ba, ko kuma abokan da za ka je gurinsu ba. Because I really am in a hurry. Ya tsaya yana kallon fuskarta. Ya so a ce yana ganin fuskarta don ya ga expression ɗinta. Ko da gaske take yana damunta kamar yadda take nunawa, amma babu abin da yake gani sai idanuwanta farare tas. Ya ce, I wish I can see your face. Ta yi saurin sunkuyar da kanta ta ce, it is never going to happen. Ya ce, saboda me? Saboda ban isa ba. Ta ɗan yi gaba sannan ta juyo ta ce, I don't show my face to just anybody. Ta tafi ta bar shi a tsaye. Ya jima yana kallon ta har ta sha kwana. A jininsa ya jinjina kansa, ya rasa dalilin da ya sa yarinyar nan ta maƙale a cikin zuciyarsa. He just want to know her. She just want to see her face. Amma baya jin akwai nasara a wannan yaƙin. Saboda gaba ɗaya nunawa take yi kamar bai yi mata ba kwata-kwata. Wannan ne yake ƙara bashi mamaki. Dan ya san shi kam da wahala ya yi wa mace magana ta ƙi kula shi. Sau da yawa ma matan ne suke fara yi masa magana. Aisha kuwa sai da ta san ta bar inda zai ganta sannan ta tsaya ta jingina da bango tana jera ajiyar zuciya. Ta rasa wanne irin mutum ne wannan mai naci, kuma ta gama fahimtar approach ɗinsa, ta kuma gane mai yake nufi. Ta kuma sani har cikin zuciyarta cewa shi ɗin ba kalar ta ba ne ba. Allah zai kawo mata miji wata rana, amma ba wannan ba. Wannan in ta ba shi dama, he will just break her heart. No, not only break her heart.
He will shatter her heart into million pieces. Ta maganin kar a yi to kar a fara ma gaba ɗaya. Ranar wata Friday, lokacin su Aisha suna gab da fara exam ɗinsu. Ta dawo daga makaranta a gajiye, ta yi sallar magariba ta kwanta za ta huta kenan, sai ta ji wayarta tana ƙara. Ta duba sai ta ga Khadija. Wannan shine karo na farko da Khadija ta kira ta tun tafiyarta, duk da kuwa Aishan takan kira ta sometimes. Ta ɗauka suka gaisa, Aisha ta ce, "Yaushe za ki dawo ne? Kin ga Abba yanzu kusan kullum sai ya yi maganar ya kamata ki dawo." Khadija ta ce, "This week zan dawo ai. Yaya Aisha, don Allah wani taimako nake nema, kin tuna ƙawata Nafisa?" Aisha ta ce, "Eh, na gane Nafisa." To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka.